Sai na uku shi ne fungal infection. Wannan mafi yawa ya fi faruwa ne a jikin fatar mutum, ya fi maƙalewa a ɓangaren cikin farata, cikin gashi da gurare wanda ba sa shan iska, kamar gurin da yake da danshi kuma baya shan iska. Sabida haka ma ya fi kama mutane a ta ɓangaren al'aura. Wannan infection yana da wahalar sha'ani, amma akan yi amfani da magunguna na kashe ƙwayoyin cuta domin kawar da shi. Daga cikinsu akwai man darbejiya, ana iya shafa man darbejiya domin kawar da infection wanda yake hawa kan fatan mutum. Sannan akwai nau'in cream cream na asibitoci wanda ake amfani da su domin kawar da wannan matsala. Sannan nau'in infection na huɗu yana fita ne daga jikin dabbobi, kamar irin su tsutsotsi, ƙuda da sauro. Yakan haddasa malaria da kuma cututtuka masu kama da haka. Akan magance shi ne ta hanyar amfani da ganyen shuwaka, neem wato bishiyar darbejiya kenan, habbatus sauda da makamantan haka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.